Idan ka zo kana da addu'a, kar ka je garin kame kame ka je kuma ka lalubo abin da ya fi ƙarfinka. Ka zauna ka karanta Alƙur'ani in kana da addu'a da za ka yi. To kamar yadda ranka ya daɗewa ne da yallaɓaiwa ne yake ji da amarya da uwar gida da babban ɗa da ɗan auta, to shi kuma duk gaba ɗaya ƙaunar Allah ta gama tattaruwa a cikin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Duk wanda yake da buƙata a wurin Allah, to ya karanta Alƙur'ani, ya yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, to ya aika da buƙatar shi. Babu road block, babu wani abu da zai tare ta. Ya gama buɗe ƙofa gaba ɗaya don ya yabi mai abin, sannan ya yaba ya ainihin sa albarka ga wanda mai abin ya fi so, shine manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Dukkan halitta jama'a, da za mu taru gefe guda gaba ɗaya, manzon Allah ya koma gefe guda shi kaɗai, Allah ya fi son shi fiye da dukkanmu, da annabawa da manzanni da mala'iku da aljanu da salihai da waliyai da hujubbai, duk a taru gefe guda, manzon Allah shi kaɗai ya fi mu daraja gaba ɗaya, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, fil akhirati wal ula. To wannan ai
Ɗan kasuwa ne gawurtacce, yana yin safara daga wata ƙasa zuwa wata ƙasa don harkar kasuwanci. Mutane sukan kawo kuɗaɗensu su bashi a matsayin jari don a juya a samu riba. Wata rana yana tsaka da tafiya, sai wani ɓarawo ya tare shi akan hanya. Sai ɓarawon nan ya ce da shi, "Zo kwanta, kar ka ɓata wa kanka lokaci, kashe ka zan yi." Sai ya ce da shi, "Idan kuɗi kake so, ɗebi duk abin da kake so, ƙyale ni da rayuwata." Ya ce, "Ya daman kuɗinka sun zama nawa yanzu, ranka kawai nake so." Sai ce, "To kai min alfarma in yi sallah raka'a huɗu, in ya so duk abin da za ka yi min kai min." Ɓarawon nan yayi dariya, yana ganin yau mecece sallah. Sai ya ce, "Yi duk abin da kake yi, ka dai gama." Take wannan bawan Allah yayi alwala, ya kabarta sallah, yayi sallah raka'a huɗu. A tahiyya, a sujadarsa ta ƙarshe, sai wannan addu'a, ya ce, "Ya Wadud, ya zal arshil majid, ya fa'alan lima yurid, as'aluka bi izzika allazi la yuram, wa bi mulkika allazi la yudam, wa bi nurika allazi mala'a arkana arshika, an takfiyani hadha lis." Yawa Allah kirari da fadanci, ya ce, "Ya Wadudu, ya mai so a so shi, ya zal arshil majid, ya ubangijin al'arshi mai girma, ya fa'alan lima yuridu, ya wanda yake yin abin da ya so a lokacin da ya so ga wanda ya so, ko ana so ko ba a so. Ina roƙonka da mulkin kan nan da ba a iya cin maka a kansa. Ina roƙonka da buwayar kan nan da babu abin da ke gagararka. Ina roƙonka da haskenka da ya malale dukkan sassan al'arshinka. Ya Ubangiji, ka isan min daga wannan barawo." Kafin ya ɗago daga sujada, sai ga wani gawurtaccen barde akan abin hawa ya taho da mashi. Yana ɗagowa daga sujada, shi ya ɗauka mashi za a soka, kawai sai ga an soki ɓarawan. Ana suka ɓarawan, sai ci da wannan bawan Allah, "Kai kuma wane ne? Yau Allah ya taimake ni da kai." Sai ce, "Kwantar da hankalinka, ni mala'ika ne daga sama ta huɗu." Wannan addu'ar da ya faɗe ta sau uku ya nanata ta, ya ce, "To lokacin da kai kira na farko, sai muka ji ƙofofin sama gaba ɗaya suna girgizawa. Lokacin da ka faɗi ta biyu, lokacin da ka faɗi ta biyu, sai mala'ikun sama gaba ɗaya suka amsa. Lokacin da kai ta uku, sai Allah ya ce ga wani mai neman agaji nan, ku kai masa agaji." Ya ce take sai na faɗi gaban zatin Ubangiji na yi sujada, na ce, "Ya Allah, kai mun alfarma in je in yi wannan operation ɗin na musamman. To shine Allah ya turo ni in maka wannan aiki." Tun daga nan sai wannan mala'ika ya ɓace. Ku ga tasirin addu'a, ku ga tasirin mai da al'amari zuwa ga Ubangiji mai girma da buwaya. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce wa
Ban taɓa gaya wa wani addu'an nan ya je ya ta bil haƙƙi bai fita daga matsalar ba. Akwai wanda ya kira ran daga Abuja, ya ce, "Ai malam, na addu'a da ka faɗa," ya ce, "wallahi da na fara ta," ya ce, "a cikin kunci nake sosai, basussuka da damuwa iri-iri." Ce amma wallahi da na zo in ce in ce ƙarfe 10 na kwanta bacci, wajen ƙarfe 3 sai in tashi in shafi'i da wutiri, in zauna in kalli gabas in ta karanto ta, Allahumma kfini bi halalika an haramika wa agnini bi fadlika amman siwaka. Yace nai tayi. Yace yanzu dai abin da nake ga malam, duk mai bi na bashi na biya shi, duk mai bi na bashi na biya shi, sannan kuma harkokina sun dawo sun ci gaba. Yace to kaga Allah kenan. Shi Allah in ka fuskance shi da gaskiya zaka ga abin mamaki.
Akwai wanda muka je airport, sai ba a bashi, an ce ya fito amma ba a bashi wannan abu mai sunansa na hawa jirgi, ticket, ba bashi ticket ba. Kawai sai ya zo gurin ya tsaya, kawai ya ta la ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Yana nan zaune kawai sai ya gama mun taho mu kuma sai jama'a suka bi wani aka gaisa, shi ba sai shigo gayyan mu har bakin jirgi, kawai sai shiga shi ma ya zauna. Shikenan kawai sai aka daga aka tafi. Sai da muka sauka a ce, ya ce, "Oh malam, kaga abin mamaki." Sai ce, "Wala ban da ticket." Sai da na zo aka ce ticket ya kare. Ce ikon Allah kenan. Yace ni ne na ga mu'ujizar wannan addu'a, ni kam na ga mu'ujizar wannan addu'a. Akwai waɗanda kuma wani ya buga musu biza bogi ya tura su Saudiya. Masu wannan abu mai ake kiransu agency nan, agent, ya buga musu biza duk ta bogi suka hau jirgi. Malam, a Saudiya a kama ka da biza bogi. Suka sauka a Madina, duk aka duba system aka ga cewa ba su da biza, duk ta bogi ce. Kaga mafi saukin abin da za a musu a da su Najeriya, mafi munin abin da za a yi musu a kulle su kuma a hana su aikin haji. Wallahi suka yi ta wannan addu'a, la ilaha illallah al-azim. Kowa dama aka duba su aka babu shi sai ya ce ku koma can, da aka ware su aka kai su wani daki aka tara su, suna jira su ji ina Najeriya za a da su ko su jinu. Suna ta addu'a, suna ta addu'a. Sai kawai su ƙasar Saudiya suka ce, to wai waɗannan ma me yasa, ina ma suka samu bizar bogen nan? Ya nuna ba laifinsu ba ne, don ga sunan kamfani, mai kamfanin nan ne ya turo su. Shi ko mai kamfani yana Najeriya, ba kamo shi za a yi ba. Sai suka ce to abin da za a yi musu shine sai an buga musu biza yanzu. Suka turo cikin bizozin da suka turo Najeriya, dole a turo biza 20 da wannan adadin nasu. Aka tura, aka turo bizar, aka yi musu biza nan take suna cikin Saudiya, aka ba su suka tafi. A guri ɗaya muka zauna da su a cikin hema suke mana wannan bayani, suka ce sun ga tasirin addu'a, da nu suna su jinu, amma ga su ana aikin haji da su. Kaga da yake ba alhakinsu. Na ce to ku ba ku sani ba? Ba su sani ba, amma ɗaya daga ciki ya ce shi ya sani, domin agent ɗin ya gaya masa, ya ce ka tsaya daga baya-baya, idan ka ga na gabanka ya wuce to shikenan za ka wuce kai ma, in ka ga na gabanka ya samu matsala to kawai sai kai ta hasbunallahu wa ni'mal wakil da la hawla wala quwwata illa billah. Shi yasa addu'a idan mutum yana yin ta zaka shiga wani irin yanayi, musamman inda haƙƙinka. Wallahi in ka tsaya ka tsarkake zuciyarka ga Allah, ka tinkare shi da addu'a, wallahi zai maka abin da zaka yi mamaki, zai maka abin da zaka yi mamaki. Don a lokacin ƙarfinka ya ƙare, dabararka ta ƙare, ka zubar da makamanka kaf, ka yi saranda, Allah kawai ka sa a gaba. Da'awullaha mukhlisina lahu din. To a lokacin zaka ga abin mamaki.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillahi amin. Wannan addu'a ne domin neman biyan buƙata a gurin Allah. Duk wanda yake da buƙata a gurin Allah ya roki Allah da wannan addu'an, to Allah Ubangiji zai amsa masa. Haka ya tabbata a cikin ingantaccen hadisin Uthman ibn Hunayf. Wani makaho ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, annabi yana cikin sahabbansa. Sai ya ce, ya Rasulallah, makanta ya kama ni, ba na gani, ya Rasulallah, ka roƙa min Allah ya dawo min da gani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce masa, ba ka yi haƙuri ya zamo kana da aljanna ba ranar alkiyama? Sai ya ce, ya Rasulallah, za a iya a dawo da gani na kuma na samu aljanna. Ina neman ka roƙa min Allah ya dawo min da gani na. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya sanar da shi wannan addu'a. Amma annabi ya ce masa, ka yi alola, bayan ka idar da alola, ka yi nafila raka'a biyu, bayan ka idar da nafilan sai ka ɗaga hannunka ka ce, Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilaika bi nabiyyika Muhammadin nabiyyir rahma, ya nabiyyir rahmati, inni atawajjahu bika ila rabbi. Addu'an shine kaman haka zan fassara wanda bai iya larabci ba. Ka ce, ya Allah, ina fuskantanka da annabinka Muhammadu annabin rahma.
Ya annabin rahama, ina fiskantan Allah da kai, ma'ana na saka ka kai ne wasiɗa tsakanina da Allah. Allah Ubangiji ya dawo min da ganina. Saiduna Ali Ibnu Abi Talib ya ce, zamani bai yi tsawo ba sai ga wannan makahon ya fito kamar tun da yake bai taɓa yin makanta ba. Don haka wani lokaci da aka zo aka tambayi Usman ibn Hunayf addu'an neman biyan buƙata, ya ce babu addu'a sadidan don neman biyan buƙata kamar mutum ya yi wannan addu'an: Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka bi nabiyyika Muhammadin nabiyyir rahma, ya nabiyyar rahmati inni atawajjahu bika ila rabbi fi hajati. Sai ka ambaci bukatanka, ka ce buƙata na kaza, Allah zai biya maka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.